والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wasu halaye masu kyau waɗanda aka so ahlus sunna su sifantu da waɗannan halayen. Halaye ne na ahlus sunna wal jama'a, tunda bisa ga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa tabi'ina har waɗanda suka biyo baya gare su, halaye ne waɗanda suka sanannu ga ahlus sunna wal jama'a. Jama'ar musulmi, ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga ka sadu da wanda ya yanke maka, wanda ya yanke maka ka sadu da shi, wanda yake yana da haƙƙin ka sadu da shi. Daɗa haƙƙin nan na musulunci ne ko haƙƙi ne na zumunta. Kuma ka ba wanda ya haramta maka, wanda ya hana ka, idan Allah ya baka sai ka bashi. Kuma ka yi afuwa ga wanda ya zalunce ka, ka yi yahuwa ka yahe mishi. Ka sadu da wanda ya yanke maka daga cikin ‘yan uwa, wanda yake wajibi ne saduwarka da su. Idan sun ka yanke maka, ka sadu da su. Gakka ce wanda ya sadu da ni in sadu da shi, gakka ce haka. Kamar da sada zumunta ya zama buki a wurinka, sai dai in an sadu da kai ka sadu, in an ziyarce ka ka ziyarta, in ba a ziyarce ka ba ka yanke. Wannan ba a ce mishi sada zumunta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Wato Annabi ya faɗa da bakin shi, yace: laisal wasilu bil mukafi'i, innamal wasilu man idza quti'a rahimuhu wa salaha. Hadisi ne da Imam al-Bukhari ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ba shine mai sada zumunta ba wanda ke ramuwa, wanda ka buki, wanda ka buki da zumunta ba a ce mai sada zumunta. In dan uwan shi ya zo, shi ma ya zo. In dan uwan shi ya yanke, shi ma ya yanke. To in ana lissafa masu sada zumunta ba a sa shi, saboda shi ta buki ta ya gai. Wane ne mai sada zumunta bisa ga hakikani? Sai Annabi ya ce wanda yake mai sada zumunta, wanda idan zumuntar shi aka yanke ta sai ya sada ta. Idan ɗan uwan shi ya yanke mai, to sai ya yi ƙoƙarin saduwa da ɗan uwan don ya sada wannan zumuntar. Wannan shi ake ce mai sada zumunta. Ɗan uwan shi ya yanke mai, ba zai yanke mishi ba. Wani mutum ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya mai tambaya, ya ce: ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina da ‘yan uwa, ‘yan uwan nan nau ina sada zumunta da su, su ko suna yanke mini, ba ruwansu da ni, sun hita batuna, amma ni akai akai ina ziyararsu, ina kyautata musu, su ko suna munana mini. Duk abin da ya samu na kyautatawa ina kyautata musu, amma su kuma munana min suke, suna musguna min. Sannan ina yi musu haƙuri, ko sun yi min abin da ba daidai ba ina hankurewa in haɗe in daure, amma su ko suna min aikin jahilci. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai kamar yadda ka faɗa ɗin ga haka kake, in dai gaskiya ne da ka faɗa min ɗin ga, to kai ka ƙware su. Saboda abin da an misalin ka kamar kana kallafa musu cin toka mai zafi, toka wadda aka ƙone icce tana da zafinta, ka kallafa musu hanhuɗarta suna haɗewa cikin maƙocinsu.
Kaga ka aza musu abu mai wuya, wato kai annan kana ƙwaruwarsu, ba suke ƙwaruwarka ba. Sannan mai taimako daga wurin Allah ba zai gushe ba a kansu, za ka samu taimako daga wurin Allah a kansu, Allah zai taimaka maka a kansu muddin ka dawwama yadda kake ɗin nan, baka bari ba, baka bar sadar da zumunta da su ba ko da suna yanke ma, baka bar yanke, baka bar kyautata musu ba ko da suna munana maka, baka bar yi musu haƙuri ba ko da suna maka aikin jahilci. In ka dawwama akan haka, to kullum za ka ga taimakon Allah gare ka akan su. Allah zai taimake ka akan su. ‘Yan uwa musulmi, Ahlus Sunna wal Jama'a suna kira zuwa ga ka sadu da wanda ya yanke maka. To in sun kira ka sadu da wanda ya yanke maka, to wanda ya sadar da zumunta da kai fa min babi aula. Wanda ma ya yanke maka ka sadu da shi, balle wanda bai yanke maka ba. Saboda mi? Don ko wanda ya sadu da kai kuma ɗan uwanka ne ya sada zumunta da kai, to yanzu fa yana da haƙƙi biyu a kanka. Haƙƙi biyu gare shi a kanka wajen sada zumuntarka da shi. Haƙƙin shi na farko shine haƙƙin zumuntar da aka gare ka da shi. Haƙƙi na biyu, haƙƙin ramuwa, saboda ya sada zumunta da kai, haƙƙi na kuma ka rama mishi sada zumuntar nan. Kaga yana da haƙƙi biyu akan ka kenan. Saboda cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'u." Annabi ya ce, kwai muku abin ƙwarai, to kwai mishi ramuwa. Ashe kenan wanda duk ke saduwa da kai yana da kyau ka rinka saduwa da shi. Wanda ya maka alkhairi, kai mai alkhairi. Wanda ya maka alkhairin da baka iya rama wannan alkhairin, kai mai addu'a, ka ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda ya ma alkhairi, wanda alkhairin nan ba wanda kake ramawa ba ne, to sai ka sakanka mishi ta hanyar addu'a, ka roƙa mishi Allah cewa ya saka mishi da alkhairi. Kuma wannan ita ce mafificiyar addu'a da za ka yi ma wanda ya kyautata maka. Sannan ka ba wanda ya hana ma. Ahlus Sunna wal Jama'a suna kira zuwa ga ka ba wanda ya hana maka. Gakka ce, "A'a, ya hana ni, ni ma ba zan ba shi ba." Gakka ce haka da gakka yi nassin jahilai suke cewa, "Walbani walbaka, walhanani walhanaka, walhanani walƙememe." Kaga nassin jahilai ne. A'a, walhanani walbaka, in ka hana min in baka, shi ya daidai. An gane ko? Ba in an baka ka ba da ba, a'a, in an hana ka ka ba da, daɗa balai an baka. In an yanke zumunta da kai ka sadar da zumunta, balai an sadar. Yan uwa musulmi, Ahlus Sunna wal Jama'a suna kira zuwa ga yin afuwa ga wanda ya zalunce ka, kai mai afuwa. Wanda ya zalunce ka, kai mishi afuwa. Kamar yaya zalunci? Ya rage maka haƙƙinka, haƙƙinka ne ya rage maka, ko ya yi maka ta'addanci, ya ƙetare iyaka game da kai ta wajen magana ko ta wajen wani aiki, ko kuma rashin tsayuwa ga abin da yake wajibi a kanka ya baka, ya ƙiya, to kaga ya zalunce ka. Me ya kamata ka yi? Sai ka yi mishi afuwa. Zalunci yana zagayawa ne tsakanin al'amura guda biyu: akwai ƙetare iyaka, ta'addanci, sannan akwai musun haƙƙi, haƙƙin ka ya musu ne gare ka, ko ya yi ta'addanci gare ka da bugu, ko ƙwace dukiyarka, ko wata cuta gare ka, ga iyalinka, ko makamancin wannan. Duka wannan zalunci ne. Ya yi maka ta'addanci ta hanyar bugunka, ko ta hanyar ƙwace ma dukiya, ko ta hanyar jefa ka cikin wata matsala mai wuya, ya fi ka ƙarfi, ya tura ka gidan yari saboda zalunci, ko makamancin wannan zalunci.
Abinda aka kamalan mutum shine yayi afuwa ga wanda ya zalunce shi. To amma fa afuwa tana kasancewa ne gon lokacin da ka samu iko, kana da ikon ramawa ka yaye, to shi aka ce ma afuwa. In ba ka da iko, wannan kasawa da ajazu ne, iko abba ka da, don haka ka ƙyale, an fi ƙarfinka, ba afuwa ka yi ba. Kana da ikon ramawa ka ƙyale. Wani rankin rankin mutum ne wanda kana ganin in kan mare shi kila sai an zuba mai ruwa, sai ya zo kawai ya tsade kamari, ka dube shi kawai, ka wanga dai bai kamata ma in kula da shi ba, sai ka kawo da kai ka tafi ka. Ya ka hi ƙarhi ne ko ta wace hanya, ko ya ci kayanka, kana da ikon da za ka amshi abinka, kuma sai ka ƙyale shi, kai mai afuwa. Don haka ita afuwa tana kasancewa ne bayan ikon ramuwa, ka yahe, to shi aka ce ma afuwa. Wannan kuma afuwa ɗin abu biyu ne ka sa a yi ta, don al'amura guda biyu ne. Na farko dai ana yin afuwa don a samu gafara Allah azza wa jalla, kuma a samu rahama Allah. Don shi ka sa a yi afuwa. Eh? Ala tuhibbuna an yafu Allahu ankum fa'afu wasfahu. Ala tuhibbuna an yafu Allahu ankum. Ku yi afuwa, ku yahe, ba ku son Allah ya yahe maku? Kaga abin da ka sa a yi afuwa kenan, sa rai ka samu gafara daga Allah kuma ka samu rahama Allah. Abu na farko kenan, ka yi afuwa don samun rahama Allah, gafara Allah. Don wanda ya yi afuwa ya yahe, kamar da nassin Qur'ani ya faɗa, wanda ya yi afuwa kuma ya yahe, to ladar shi tana ga Allah. Wanda ya yi afuwa kuma ya gyara abin da a tsakani ne da mai cuta tai, to ladar shi tana ga Allah. Abu na biyu wanda ka sa mutum ya yi afuwa, don gyara soyayya tsakaninka da wannan ɗan uwan naka ko abokinka da ya zalunce ka. Don ka gyara soyayya tsakaninku, sai ka yahe mai. Saboda mi? Don idan ka yi ramuwa da abin da ya maka da munanawa shi, to wannan munanawa ci gaba za ta yi, ba ta tsayawa. Ya munana maka, ka rama da munanawa, to yanzu babu wata kunya tsakaninka da shi, kuma babu wani abu da zai sa wannan cutar ta tsaya. Da ya samu sa'a ka kuma koma yin cutar zai ma, tun da ya yi ka rama, shi ko da ya samu sa'a komai maka zai yi. To kaga kenan abin da ka sa a yi afuwa, abu na biyu, don cutar ta tsaya, don cutar ta tsaya nan, ya zama sanadin samun soyayya tsakaninka da wanda ya cuce ka. Saboda in kan muƙabalce shi da munanawa shi, to wannan munanawar dogewa za ta yi tsakaninku, sai ku zan kullun shi yana biɗar sa'a kai cuta maka, kai ko in ya cuta maka ka samu ramuwa. Amma idan kan muƙabalce shi da kyautatawa, to wannan ihsanin sai ya dawo gare ka. Kyautatawan nan, ya munana maka, ka kyautata mai. Idfa billati hiya ahsan fa idha allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wala yulqaha illa allazina sabaru wala yulqaha illa zu hazzin azim. Wata ɗabi'a ce babba wadda ba kowa ka samunta ba, sai ɗaiɗaikun mutane suke samunta. Aka ce ka tunkuɗa billati hiya ahsan, ka yi aiki wadda tafi kyau ga wanda ya maka aiki mai muni, wanda ya maka magana mai muni, ka yi mai magana mai kyau. Gakka muƙabalce shi da irin tashi mai muni. Idan kana yin haka, to me zai biyo baya? Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Za a kai ga wannan da ka ƙeya da kai zai dawo masoyi gare ka, kamar ɗan uwanka kuma masoyinka, haka zai koma gare ka.
Amma kuma ɗabi'a akwai waya gare ta, ba kowa ba. Wala yulqaha illa allazina sabaru, ba kowa ake haɗawa da irin wannan kyakkyawar ɗabi'a ba sai waɗanda suke masu haƙuri, sai waɗanda suka yi haƙuri. Kuma ba a haɗa kowa da irin wannan ɗabi'a illa zu hazzin azim, sai mai babban rabo kawai ake haɗa da wannan kyakkyawar ɗabi'a. Sai ya ji kunya, sai ya dawo ya bar munana maka. Amma afuwa gun lokacin da ka samu iko, wannan yana daga cikin ɗabi'u na Ahlus sunna wal jama'a. Ka samu ikon ramawa, an cuce ka, kai afuwa, to ɗabi'u ne na Ahlus sunna wal jama'a. Lakin bi sharti an yakuna al-afwu islahan, amma fa da sharaɗi wannan afuwar ta zama sulhuntawa tsakaninku, cewa wannan munanawar za ta tsaya, da sharaɗi. Don ko ba su horo da cewa a yi ta munana maka kai kuma kana ta yin afuwa, a yi ta munana maka kana yin afuwa. La yuldagul mu'minu min juhurin marratayn. Ba a cizon mumini ga rame guda sau biyu, ba a cutar mumini sau biyu. Don haka in dai wannan afuwar tana kai zuwa ga samun sulfanta tsakaninka da shi, to babu laifi sai a yi afuwa ɗin don a samu sulfantawa, a samu daidaitawa. Amma idan yin afuwa ɗin ya ƙunshi ƙara munanawa, saboda shi jahilcin shi ya kai ga in ya kai mai afuwa, ƙila gani ya kai ma kamar ba ka yin ramawa, kamar ko don tsoron shi kaka ko wani abu, sai ya zan ƙari ga munanawar. To nan Ahlus sunna ba su kira ga cewa kuma ka tahi ka ci gaba da ainihin wannan afuwa ne. Saboda mi? Shi kanshi Allah da ya sharɗanta ayi afuwa, mi yace? Allah ce ya fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda yayi afuwa wa aslaha kuma ya gyara tsakani ne da macuci ne. Kaga afuwa abinda aka so ta zama sanadiyar gyara. Fa ajruhu ala Allah, la shi na ga Allah. Ashe ba a ce kai afuwa ba a ci gaba da cutarka ba. A kamar irin matsalolin da ka faruwa ni gare ni. In ba ku misali da kaina. Na yi shekara 10 ban da wata sana'a in ba noma ba, shi babbar sana'a da. Amma kowace shekara sai an zo cikin gonakina an yi kiyon dare an ɓata min su. Tun ina kamawa, in ni kama a roƙe ni in yi afuwa, kuma baɗi a koma yi, kuma baɗi a koma yi. Akwai lokacin da aka tara kayan gona na gaba ɗaya aka zo aka samu su wuta. Kun san wannan lokacin. To yanzu wuraren da ake cuta mini, inda gonakina suka fewa inda ake cuta mini, na yi, na bi duk matakin da naka bi, na yi yahewa har na gaji kuma ba a bari. An yi amfani da wuta ga kayana waɗanda na tara. An yi amfani a sa min shanu cikin dare su canye min gonaki gaba ɗai, musamman lokacin ɗibar dawa ta. To yanzu Allah ya isa, Allah ya isa ta yi yawa. Yau har cikin runji, gonakina na runji, bana ko akwai ba ta taka gonakina ba. Me aka yi? Allah nan da ya ga ana zalunta ta, shi ya aiko masu zalunta su barayi su haƙwa shanun, yau babu mai min ɓanna. Barayi Allah ya aiko. In ka zan babban azalumi sai Allah ya aiko maka azalumin da ya hika. Inda ya rage inda aka cuta ta yanzu Sabon Birni. Ita ma bana na kama kuma na amshi haƙina. Kuma da duk ni kama yanzu tun da na ga ba gyarawa aka yi ba, shekara 8 ban ɗiba dawa gona ta ta Sabon Birni, shekara 8. Kuma gona ce babba wadda yake da za a sa shanu 200 su yi kiyo cikinta da dare ba su kyace ta. Babbar gona ce.
Bana aka zo gaba ɗaya kaf aka canye ta, ko zangarniya ko hoge ba bar min ba. Kuma wai da ni kama, wai roƙo aka a jawo wanga, a jawo wanga, wai a roƙe ni, eh, hankuri, wanga abu ba komi ba ne gare ni, eh, ba komi ba ne gare ni, amma dai haƙƙina na. To za afuwa akwai inda take da amfani, akwai inda ba ta da amfani. Afuwa dai tana kasancewa bayan iko, ka samu iko. Sannan bayan ka samu ikon, ya kasance afuwan nan tana zama sanadiyar gyara tsakaninka da mai zalunta ka. Amma in ta zan ba sanadiyar gyara tsakaninka da mai zalunta ka ba, ci gaba zai yi, to afuwa ba ta da amfani, son yake ya kare ka. In ka gane mutum yana so ya kare ka, kuma ba a ce ka bari ya kare ka ba. Allah maɗaukakin sarki ya muna gafara. A yan musulmi, yanzu ga mu muna masu fuskantar wata babbar ibada, rukuni ɗaya daga cikin rukunan musulunci shine ainihin azumin watan Ramadan. Shi muka fuskanta insha Allah. Muna roƙon Allah kai mu cikin shi lafiya, kuma Allah ya sa mu yi nasara wajen yin wanda yake karɓaɓɓe. Yanzu da yawa wasu sun tanadi abubuwan da shari'a ta ce wadda za su samu ƙaruwa. Daga cikin 'yan kasuwa, da cikin malamai, da cikin kowa, da cikin shugabanni da 'yan siyasa. Wasu sun tanadi abin da za su yi wanda zai amfani jama'a, kuma ya amfane su a lahirarsu, ya amfani addini. 'Yan kasuwa wasu suna da shiri na su taƙaita ma kayayyakinsu kuɗi saboda musulmi su ji sauƙi. Bagiren da wasu su kuma suna nan sun aje duk gurinsu, sai azumi ya zo su gwangwada ma mutane musiba. Kaga sun kasu gida biyu. To waɗanda adda waccan manufar ta sauƙaƙa ma jama'a don musulunci, Allah muna roƙonka, Allah ka sa ma kasuwancinsu albarka. Allah ka lema ma dukiyarsu albarka. Duk abin da sun kai rangwamin nan, Allah ka maida musu rangwamin nan fiye da abin da sun kai rangwami. Waɗanda suke manufarsu su musguna ma jama'a don lokacin wannan ibada, Allah muna roƙonka, Allah ka ɗebe ma kasuwancinsu albarka. Allah ka ɗebe ma dukiyarsu albarka. Allah ka sa su cikin wahalar da suka son su sa mutane a cikinta. Shugabanni waɗanda adda manufar su sauƙaƙa ma mutane, Allah ya sauƙaƙa masu. Waɗanda adda manufar kuma rashin sauƙaƙawa kuma, Allah ka gane su, addu'ar annabi na nan tare da su. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi, wa man waliya alaihim min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Wanda Allah ka jibinta mu wani abu na al'amarin al'umma ya sauƙaƙa masu, Allah ka sauƙaƙa mai. Don haka shugabannin da suka da shugabanci suka da su da kyakkyawan manufa ta su sassauta wa mutanen su su ji sauƙi, Allah muna roƙonka, Allah ka sassauta musu. Allah ka yi musu afuwa, Allah ka yi musu sauƙin al'amarinsu. Waɗanda adda baƙar manufa masu son su musguna ma jama'a, muna roƙonka Allah ka musguna musu. Allah ka haɗa su cikin halin kakani kai. Malamai su ko yanzu kasuwa ta buɗu. Yanzu za ka ji an yi ta shirya lancin lancin, wai abin mamaki. Shekara 10 fa, duk shekara fa sai an yi lancin shirya azumi. To ina lancin ɗin bara an kai da shi? Ina na bara can? Ina na shekara 10 da sun ka hurce duk mi an kai da su? Kowai ba kujin kunya, duk shekara ku yi lancin, ba kujin kunya. Wai ba kujin kunya gayyatar lancin kowace shekara? Me kuka yi da kuɗin da kuke tara kowace shekara lancin tafsirin azumi? Ku ɗaya ka tafsirin azumi? Ku ɗaya ke yi? Waɗanda ba su lancin ɗin ko tafsirin sun yi ku, kuma sun yi, kuma ya yi tasiri he da naku. Saboda haka yanzu kasuwar mallamai ta buɗe. Wani malami ya ce ai da duk azumi ya zo sai mallamai sun yi kumatu, sai dai in azumi ya kurce kuma su koma ramewa. Saboda an tara kaya, an tara kaya, an zauna an yi tonton an rarrabe. Shirin baɗi kuma ‘yan taddawo kuma yi za a yi. Za a sai kayan wa'azi, to kayan bara fa shekara guda kuma duk kayan wa'azin bara sun lalace. Za a sai kaza, za a sai kaza, za a sai kaza, to duk na bara ya an kai da su? Miyagu ne, baƙin kwaɗan ciya kamar agullai, kowane su kamar agulu.
Baƙin kwaɗa ya musu yawa, ko ga taron su ba masu na ɗaukar kuɗi. Ga sunan karnance wajen biyar 'yan siyasa, wai lancin, lancin gare mu kaza kaza kaza. Mutumin banza, lancin ɗin mi? Annabi ya lancin? Sabai sun yi? To duk ba su yin karance karancen gaba su yi. Su Imamu Maliki duk ba addini suke yi ba? Su Ibnu Kasiri da suka rubuta tafsirin na musamman, duk lancin agai? Ku ba ku yi addini don Allah sai kun yi lancin. Ba wani abu na ba, rashin sana'o'i na yayi ma malaman yawa. In an ce su biɗi sana'a kuma su yi ta faɗa da mutane. To mun ji, ba mu ce ba ka da sana'a ba, in kana da ita ba ta amfane ka ba. Saboda sana'a ana so ta haɗu da ƙana'a. To kana da sana'a babu ƙana'a, mi amfanin sana'a? Annabi ya ce laisal gina an kasaratul ardi walakin gina gina nafsi. Ai ba yawan kayayyaki ba, yawan uruda ba, ba shine wadata ba. Kai abinda an wadata shine wadatar zuciya. Ba ka da wadatar zuciya. In kana da wadatar zuciya, yaushe za a gane ka kullum garaken mutane kana malamin addini? Yaya za a gane ka kullum biye da 'yan siyasa kana malamin addini? Akwai wani daga cikin 'yan siyasa ya shagwabe wasu malamai da suka zo gayyatar lancin. Ya ce, ah, ba raba an yi lancin ba. Ya ce, eh, ga tubal, amma dai yanzu koma za a yi saboda waɗancan. To, to, to. Sun san dai magana ta yi. Ai sun san magana da. Su buɗe baki su ce, to na bara an canye su. Yanzu na bana ake biɗa. Lancin, lancin, lancin. Addini aka wato wa a addini su fa addini yanzu malamai sun kai su a addini. In ka taimaki mallami, to ka taimaki addini. In baka taimaki mallami ba, komi kawa addini, to baka wa addini komi ba, tunda baka ba mallan nashi ba. Saboda haka yaya za a barin cewa mallamai su nemi sana'a, a bar cewa ku biɗi sana'a, ku zauna kullum 'yan raraka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu rajulu yas'alu an-nas hatta ya'ti yawm al-qiyamah laysa fi wajhihi muz'atu lahmin. Mutum bai gushewa yana roƙon mutane har ya zo ranar alkiyama babu guntun nama ga huskar shi. Duk ya zubar da mutunci ne wurin roƙo. Wurin roƙo ya zubar da mutunci ne. Kuma yaushe za ka zama ba ka roƙo ko alhalin baka ɗaukan ma rayuwarka abu mai sauƙi ba? Yanzu misali, ni ban ɗaukan ma rayuwata abin da ya ƙarina ba. Saboda haka mi zai kai ni wurin roƙo ko? Rayuwata wadda nika iya yin ta haka ni ɗauke ta. Mai sauƙi ni ɗauki rayuwata. Don ban ɗaukan ma rayuwata cewa sai na sa riga irin rigar gwamna ba. Ban ɗaukan ma kaina haka ba. Sai na sa riga tsadadda ba. Kuma ban da sana'a komi, ban da abin da nake yi, amma kuma sai na sa tsadaddar riga, ban ɗaukan ma kaina wannan ba. Da kun mai da kanku haka nan da kun huta. Sannan ban ɗaukan ma rayuwata cewa sai na shiga mota mai tsada ba. In Allah ya kawo min ita in shiga. Amma ban ɗaukan ma raina cewa sai na hau mota mai tsada ba. Ban ɗaukan ma raina cewa sai na shiga gida na ji da faɗi ba. Kuma ban ce in Allah ya bani gidan ban shiga ba. Amma ban ɗaukan ma raina cewa dole sai na shiga gida mai tsada ba. To mina na ni ɗauka wanda ya fi ƙarfin rayuwata? Kai duk da gidana a yi abinci da nama kullum, ban ɗaukan ma raina wannan ba. Cewa kullum sai an ci nama gidana. In Allah ya bani ina ci, amma ban ɗaukan ma kaina kullum sai an ci nama gidana ba. Ban ɗaukan ma kaina wannan ba. Na yi ta training ɗin rayuwata, training ni ma kaina, ni ma kaina training, kuma Allah ya taimake ni ga wannan training ne wa kaina. Tun ina karantarwa ina karɓar albashi. Nika tahowa in ɗauki hutu in yi zama na gida sai na yi wata 3 in ce ba albashin. In ɗauki hutun ba albashi wata 3.
Ban karɓa ko 'yar biyar. Ba komi ba, in gani ina iya rayuwa ba da shi ba. Kuma in ga wata 3 ɗin sun hurce ban shiga matsala ba, alhamdulillah. Kamar na san wani abu zai taho na lokacin Bafarawa, lokacin da ya zaka ya riƙe mini ɗan albashi na shekara 7. To dama na saba in ɗauki hutu wata 3 ban karɓa albashi. Na saba da haka nan. Lokacin da wagga ta taho, sai Allah ya sa dama na saba, na yi training ɗin kaina. Yana dubin in tahi in haɗu in roƙa in na ƙiya. Ni dogewa ta, ni cijewa ta. Har ya gama mulkin shi. Allah ya kawo Aliyu Magatakarda ya biya ni duk albashin shekarun nan guda 7. Ashe kaga ajiya ta yi min bai sani ba, kuma don baƙin ciki ya yi min. Ya bakanta min rai, kuma sai zan alkhairi gare ni. Don lokacin nan ni riƙa kuɗin da ban taɓa riƙawa ba. Ina riƙa kuɗi wajen miliyan 3. Sai ga su gaba ɗaya kyauta. Wani maƙiyi kuma ya tara min kuɗin. Ba da son zuciyar shi ba. Son yayi in mutu ko gidana ya wace. To, mutum haka yaka training ɗin rayuwar shi. Gidana da in ci shinkafa da in ci gari, gidana duk ɗaya suke. Ni duk ɗaya suke gare ni. To ka ɗaukan ma kanka haka nan, ka tahi da rayuwarka za sauƙi, sai ka ji sauƙi, ba za ka zubar da mutuncinka ba wajen 'yan siyasa. Kana nan wurin sunne-sunne, kana nan wurin baƙin kwaɗai, a baka ka hita a ɓace ka. Ba haka 'yan siyasa suke ba? Ka zo a baka ka hita a ɓace ka. Saboda haka baƙin kwaɗan da aga malamai abin ya yi yawa. Ya yi yawa, ya wurce wuri. Kuma ya an zo suna za su zauna suna ɓacin mawaƙa. To kai yanzu mallamin raraka ka ɓacin mawaƙi makiɗi, in dai babu rashin sanin kunya. Ai goma makiɗi da ya ɗauki kalangu ne da ganga ta ya fi ka, don shi ba da sunan addini ya yi ba. Kai ko addinin naka ka bara da shi. Ci da addini ka kai. Gwamma wanda ya ci da ganga ta da wanda ya ci da addini. Wanda ya ci da ganga ya fi wanda ya ci da addini. Ya fi shi. Bai laɗa ga addini ba, makiɗi na, ya je ya yi kiɗi ne ya ɓaci wanda ya kaso a bashi kuɗi. Ya laƙa ga addini? Bai laƙa ga addini ba. Kai ko da sunan addini na ka ɗauki rigar raraka. Kuma in za a raraka ga sai an sa riga mai tsada, sannan a tayi wurin rarakar. Wani wanda suka zuwa wurin shi, riga ta ba ta kai rigar su ba. Rigar shi ba ta kai tasu ba. Amma an tayi raraka wurin shi. Saboda haka muna cewa mallamai, ku ji tsoron Allah. Mallamai, ku samu sana'a. Bai halitta mallami ya zauna ba sana'a ba. Inda ko mallami na zama ba sana'a, da annabawa sun zauna ba sana'a. Duk mallancin ka, ka kai mallancin annabi? Ka kai wa'azin annabi? Ka kai karantarwa annabi? Ka kai gwagwarmaya annabi ga addini? Amma sun hana annabawa sana'a. Mushrikai na Makka suka suka annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ma li hadha rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq." Wanga manzo ya ci abinci kuma yana zuwa kasuwa, me bambanci ne da mu kenan? Allah ya ba da wannan amsa: "Wa kadhalika ma arsalna minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Duk annabawa na kasuwanci. Duk annabawa. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, duk annabawa 'yan kasuwa na. Kai ko ka zauna baka da komai in ba talla addini ba, wai addini kaka fi wannan ne. Ka tallata addini don Allah, ba don a baka kuɗi ba. Ka rubuta littafai don Allah, ba don a baka kuɗi ba. Ka yi wa'azi don Allah, ba don a baka kuɗi ba. Ka sai da addinin Allah, da addinin Allah kaka cin kuɗi. Ɗanci da addini. Kuma ba ka so a yi magana kai ɗanci da addini na, kuma ka tabbata, kuma kana ɓacin makiɗa da mawaƙa. Wallahi makaɗan nan da mawaƙan nan sun fi ka. Don su ba addini sun ka tai suna ci da shi ba. Sun san abin da suka yi. Kai ko da addini kake ci. Kullum ka tayi gwadin haka kai addini haka, to lancin ne muka shirya, muna so a yi mana kaza, akwai lancin, mun shirya lancin na miliyan 50. Miliyan 50.
Ka ba su miliyan 50. Ka rasa abin da za a yi da miliyan 50, kuma shekara ta da kuma a koma shirya wannan miliyan 70. Kuma ma haye da haka. Da nuna cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi bisa ga ƙarya. Kuma abin nan da kuka ce za ku yi, ai ana nan ana yi ne, wasu na nan suna yi ne saboda Allah. Saboda haka malamai ku daina daga cin. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu inna kaseeran min al-ahbari war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Cin dukiyar mutane da sunan addini aikin wana? Aikin wana? Aikin malaman Yahudu da Nasara ne. Amma babu mamaki, dama annabi ya ce sai kun bi hanyoyin na gabaninku. Hazwa quzatin bil hazwa abin annabi, sai suka tambaye annabi, suka ce al-yahudu wan nasara? Sai annabi ya ce to suwa ban da su? Ko ramin dabo sun ka shiga sai kun shiga kun bi su. To Allah ya faɗi wagga ɗabi'a ta cin dukiyoyin mutane ba bisa ga gaskiya ba, aikin mallaman Yahudu ne da mallaman Nasara. Inna kasiran min al-ahbari wa ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil. Suna cin dukiyoyin mutane da ɓanna ta yaudara. Akwai wata rana da Mallam Abbas Jega ya ba da labarin wani masallaci a Kebbi, cewa ya faɗi shekarun da an kai kowace shekara sai an lancin ɗin shi, kuma lancin ɗin masallacin kuma ba a yi ba. Sai da wani mai kuɗi ya ce, kai mallam, ba a lancin ɗin nan bana. Ya ce ba a lancin? Ya ce ƙyale ni dai, ba a lancin. Aka zo maganar lancin, aka ce ba yi. Ko da sahiya ta yi, ya sa wani wuri inda aka sai da bulo, cikin dare an ka rinka kawo bulo, an ka rinka kawo bulo, sai da an ka jera bulon ɗin da ka gina masallacin gaba ɗaya. Aka kawo tibohi na yashi, aka kawo mi, aka kawo mi. Inda lancin ɗin an kai komi ba husaye na aka yin tonton ɗin kuɗin a tashi. Na aka yin tonton ɗin su. To inda malaman addini sun ka zama haka, an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Mutum guda ya zo ya kawo kayan gini, mutum guda. Mutum guda. Kuma kusan abin rashin kunya, kuma wasu shugabanni cewa suka yi ba lalle ba a yadda ya gina masallacin ba, tun da bai biɗi kaza kaza, bai biɗi shugabanni ba, ba a yadda ya yi ba. Kuma gashi an shekaru ana lancin ba a yi ba. Sai da suka nemi su hana aikin nan. Kai jama'a, wallahi cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba babban haɗari ne. Ku tsaya ga gaskiya. Inna qauman yatakhawaduna fi malillahi falahum an-naru yawm al-qiyamah. Wasu mutane suna kurma cikin dukiyar Allah, dukiyar da duk ba taka ba, dukiyar Allah. Allah, annabi ya ce wuta ta tabbata gare su ranar alkiyama, wuta. Ku ci dukiyoyin mutane bisa ga ƙarya, bisa ga yaudara, bisa ga cin amana. Kai, addini na Allah na, ku je ku yi abin da kuka iyawa. Ni ba za mu azama kanmu abin da ba mu iya ba, wanda muka iyawa shi muka yi, amma ba za mu shirya lancin cewa a zo a tara kuɗi ba. Bin mamaki, wai duk da wai karatun Alƙur'ani gashi makarantar Islamiyya kowace shekara sai an yi bikin sauka, sai an kira masu kuɗi. Wai ku taho ku gani, a sa wani ɗalibi guda biyu ko uku su karanta Alƙur'ani. Kun ji aikin da mun kai ma Allah, don haka ku ba mu kuɗi. Mu kun san ba don Allah muke ba, ku ba mu kuɗi. To annabi mutum nawa ya haddatar da shi Qur'ani? Mutum nawa suka haddace Qur'ani? Wa ya kira a bashi kuɗi? Magabata na kirki mutum nawa sun ka haddatar da su Qur'ani ba su kira a ba su ko biyar ba? Marubuta littafan addini mutum littahi nawa sun ka rubuta babu ko biyar? Ka dubi Sheikh Usman bin Fodi, littahi nawa ya rubuta? Littahi nawa Sheikh Usman bin Fodi ya rubuta? Kai ko ka ɗauki Nurul Albabi ka mai ta'alika, wai ka yi lancin sai an ba kuɗi. Kai ba kai don Allah. Shehu don Allah ya kai, kai ko ba kai don Allah. Shehu don Allah ya kai, kai ko ba kai don Allah. Littahi 100 nawa shehu ya rubuta? Ko biyar an bashi? Nan mu komo ƙasa, Nasiruddin Al-Albani littahi nawa ya rubuta? Kai mu komo ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, lokacin da ya rubuta Raddul Azhan. Da wasu yi ta kwaɗayi a yi lancin, mala ya ce ba a lancin. Samta ɗan jimma aminci shi ya buga ya ce don Allah, don haka ba a lancin, a raba mu mutane.
Amma su saboda baƙin kwaɗai, duk ɗan abin da aka samu wai sai an kira lancin, an kira mutane su ba da kuɗi, an kira mutane su ba da kuɗi. Wannan yaudara ta yi yawa. Ka ji Imam Bukhari da ya rubuta littafin shi Sahihul Bukhari, ka ji Imam Muslim ya rubuta Sahihul Muslim da sauran littafai, bai taɓa cewa a tara mishi yabbiya ba. To kai wai misa hake cewa a tara ma kuɗi don mi? Shin wanda kaka yi ma aikin ga ka yarda don shi kaka yi? Ka yarda aikin Allah na? To amma abin da baka yarda da shi baka yarda Allah na biya ba. Waɗanda suka gabata Allah ya biya su, kai ko baka yarda Allah na biyan ka ba. Don haka sai waɗanda kai yarda da su sun biya ka. Don haka ƴan uwa musulmi, waɗannan yaudare-yaudaren da aka yi da sunan addini, wallahi ku kya daga gare su, ku kya kanku gare su. Duk wanda ka ga a dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya koyi ilimin da ake neman yarda Allah da shi, ana neman huskar Allah da shi, bai neme shi ba sai dan ya samu wata buƙata ta duniya, Annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba. In dai buƙata ta duniya ya nemi ilimin, bai samun kamshin aljanna, ko warin ko kamshin aljanna bai ci. Saboda haka ku ɗalibai, in za ku yi karatu, ku yi don Allah, ku yi ne don Allah za ku yi karatu, ba don ku samu komi ba, don ku samu biya wurin Allah. Kai yanzu wanda ya san irin falalar da aga Alƙur'ani, Annabi ya ce wanda ya karanta harafi ɗaya na Alƙur'ani yana da lada 10. Kuma ya ce ba ina ce muku ba, la aqulu lakum alif lam mim harfun, la aqulu lakum alifun alif lam mim harfun, walakin aqulu lakum alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce harafi guda lada 10 na Alkur'ani. Sai ya ce amma ba ina ce muku wai in ka ce alif lam mim ka samu lada 10 ba, shi nika nuhi ba. Ina ce maka alifun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi, mimun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi, lamun ɗin nan harafi ne mai matsayin kanshi. In ka ce alif lam mim kana da lada 30, ba lada 10 ba. Haka duk Ƙur'ani, duk harafin da ka karanta lada 10. Shin yanzu wanda ya yarda da wanga sakamako, haka ta ya tara wani ya faɗa ma wani ya karanta Alƙur'ani? Haka ta ya gwada ma wani karatun Ƙur'ani? Wanda ya yarda da wanga hadisi? Jama'a, ku ji wanga hadisi, harafi duk cikin Alƙur'ani na da lada 10 in ka karanta. Shin yanzu wanda ya san haka yaka tafiya ya ce wai ya tara mutane, a tara duniya, a tara alaramomi, a ji kaza, a ji kaza, a ji kaza, a gwada musu ga su sun yi aiki ga Allah, wa zai biya su? Allah ya yi kaɗan ya biya? Allah bai da ladar biya? Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, rayuwar duniya kuke so, ita kun ka juya da ita za ku yi aiki. Wanda duk yayi aiki don duniya ko ya aikin banza, wallahi yayi aikin banza. Mu don haka yan aiki na musulmi, Ahlus sunna wal jama'a, suna wa ƴan uwansu nasiha in sun ga sun karkace. Don haka ba abu ne da kaiwa gare mu ba mu zama maƙetata, mu ga inda ƴan uwanmu muka ganin sun karkace mu ƙyale su, ban mu taimake su ba in mun yi haka nan. In ka ga ɗan uwanka ya karkace baka karkato da shi ba, ka taimake shi? Taimako na ka ƙyale ɗan uwanka cikin mata abinda ka gani ba daidai ba? Ai ba taimako na ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimaki dan uwanka in yayi zalunci, ka taimaki dan uwanka in an zalunce shi. Wani yake cewa muna taimakon shi dai in an ka zalunce shi, amma za mu taimake shi ya zalunci? Annabi ce ku hana shi zaluncin, shi a taimako ne. Don haka waɗanda sun ka shirya bid'a don zalunci, don neman kuɗi, mu sai mu hana su don mu taimaka masu. Sai mu hana su, in sun bari oho, in ba su bari ba oho, mun dai gaya masu. Kuma ga faɗi ɗin shi da namu, mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. In ka gana mu karkata, in ka ga mun shiga cikin bid'a, mu ma ka karkato da mu, ka lurar da mu ga inda muke ba daidai ba, sai mu gyara. Kai ma mu lurar da kai ga inda kake ba daidai ba don ka gyara. Ai ba faɗa na muka yi da ku ba, ba faɗa ba ne, a gyara kayanka ne. In ka ga kayana za su lalacewa, ka faɗa min in gyara, ni ma in faɗa ma ka gyara.
Iyakaci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha, addinu an-nasiha, addinu an-nasiha. Sahabbai suka ce liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa li ammatil muslimin. Addini nasiha ne ga duk waɗannan. Ashe kaga addinin musulunci baka ƙyale dan uwanka kana ganin zai fada cikin hadari ka ƙyale shi, ba kai mai nasiha ba. Nasiha ka nuhi kowa da alkhairi, kuma ka nuhi kare cuta daga kowa gwargwadon ikonka. To ita ce nasiha. A nasiha ne ga Allah, don abin da ya sabkar da shi na shari'a in an ka bi Allah zai ji daɗi, ya sabkar da hukunci an bi, kaga ya zo nasiha ga Allah. Nasiha ne ga littafin Allah, don abin da ya zo ga littafin Allah an karɓa an yi aiki da shi, kaga ya zan nasiha ga littafin Allah. Nasiha ne ga manzannin Allah gaba ɗaya, abin da sun ka zo da shi an karɓa an yi imani an yi aiki da shi. Nasiha ne ga shugabannin musulmi, mallaman musulmi, suna horo da alkhairi ana bin su, in sun kai horo da saba ma Allah ba a bin su. Shi an nasiha ga shugabannin musulmi. Musulmi kuma gaba ɗaya, duk wanda kaga wani abu da zai cuta mai ka hana, wanda duk kaga wani abu da zai amfane shi ka yi ƙoƙarin sadar da alkhairin gare shi, gakka bari shi da cuta, gakka ƙi amfani ne inda yaka buƙatar amfanarwa. Wannan shi an nasiha ga musulmi baki ɗaya, inda sun karkace ka tsaye ka miƙe su. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba cin mutunci muke yi ba ga waɗannan da suka shirya wannan bukin a zo Abuja a gwadi makaranta Alƙur'ani, a gwada ma Allah makarantar Ƙur'ani a Abuja. Ba cin mutunci su muke yi ba. Cewa a tara makaranta Alƙur'ani 30,000. A'a, ni 30,000 na jiya, wani ya ce 60,000, ni dai na ji 30. A zo Abuja a gwada ma Allah su. Ko ba Allah za a gwada masu ba? To in ba Allah za a gwada masu ba, za a gwada ma? Akwai mai biyan Qur'ani harafi duk lada 10 in ba Allah ba? Akwai? Ba wanda sai ya biya ka Qur'ani. To in aka ce a zo Abuja a tara mahardata Alqur'ani, wa za a gwada ma? Allah za a gwada ma. Atu'allimuna Allah bidinikum. Allah za a gwada ma. In ko ba Allah za a gwada ma ba, to ga tambaya, wa za a kai masu Abuja? In dai ba Allah za a tara a gwada mishi su ba, tunda kun san Allah ya san da su duk inda suke ko? Kuma Allah na ganin su ko? Kuma duk inda suka karanta Alƙur'ani Allah na biyan su ko? To in ba Allah za a tara masu ba, ku faɗa muna wane ne za a tara masu? A ba mu sani ba dai. Ba ganin Abuja hidikwata ce ta Najeriya baki dai. Wani ce Tinubu, amma mu ba mu ji an ce Tinubu za a tara ma ba. An dai ce za a tara su a gwadi maharata Qur'ani. Kaga wanda baka sani ba cikin mahaddata Qur'ani zaka gane shi. A Allah dawo da mu akan sunna. To mu ba wani abu ba ne ba, akwai ka'idodi da malaman musulunci sun kasa ahlus sunna wal jama'a. Aiki bai zama karɓaɓɓe sai ya samu manya-manyan sharuɗa guda biyu. Jama'a kun san da wannan ko? Sharuɗan nan guda biyu, al-ikhsanu al-ikhlas wal mutaba'a. Duk aiki sai ya samu ikhlasi, cewa don Allah aka yi shi. Ya zan don Allah an kai shi. Tara mallamai mahaddata Alƙur'ani a Abuja don Allah aka yi? Akwai ikhlasi ciki? Ba mu ce babu ba. In babu to a tabbata ansa. To in ya zan ya samu ikhlasi an yi don Allah, to akwai mutaba'a, ya yi daidai da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutaba'a. To aiki in ya samu ikhlasi amma babu mutaba'a, sai zan aikin banza, kamar mauludin yan dariƙa. Kaga suna yi da nihar don Allah, wai don Allah suka yi ko? Kaga wani bakin gaskiya ta bakin rai bakin hama, duk kuɗin da ya kashewa Allah biya ne zai yi. Wani bakin rai bakin hama hake kana. Kuma musamman jahilansu da ba su sani ba, su malaman sun sani.
Amma wallahi jahilin da zai zo ya ba da maraƙi uku a yanke ko 10, shi ho abin da an manufa ta ho Allah biya zai yi, kuma gani yake don Allah yi. Akwai ikhlasi ko babu? To ina aikin ya samu cikas? Babu mutaba'a. Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, magabata ba su yi ba, aikin shi ya rasa mutaba'a. Ikhlasin da a ciki ya zan na banza tun da babu mutaba'a. Don Allah an kai, amma ga banza tun da babu mutaba'a. Ko ai aiki da mutaba'a amma kuma babu ikhlasi. Daidai karantarwa annabi aka yi, daidai sunnar annabi, amma kuma ba don Allah aka yi ba. Kaga babu ikhlasi ko? To duk aikin da bai samu waɗanga sharuɗa guda biyu ba a sa cikin ayyuka. Saboda haka in dai aikin ga yi za a yi, game da nasihohin da mallamai suka yi ta yi, in dai yi za a yi, to a samu waɗanga sharuɗa guda biyu. A yi bayanin sharuɗan ga guda biyu, wanga aikin ya karɓe su? In bai karɓe su ba, to a bar shi. Kuma ga a bar shi ko don komi in ba don Allah ba. Don aikin kai zan don Allah, barin kai zan don Allah. Saboda haka in bai samu sharuɗan ga guda biyu, a aje. Kwanukan baya can da aka ce wai wasu matasa ko matasan mallamai na ƙasa sun shirya da cewa a zo Sokoto a yi addu'a san ƙasa ta zauna lahiya, ko don mi ko don mi dai. Su ma dai da an ka diran musu, kaga aikin bai yi ba. Mai yiwa ƙila matasan sun yi karɓar nasiha bisa ga dattijan. Waccan ta matasa ta an yi mana, an sun musu nasiha kuma sun bari. To in dattijai ba su yi ba, an yi matasa nasiha sun bari, to sai mu ce kenan matasan sun yi karɓar nasiha bisa ga dattijai kenan. Bisa ga kaddarawa in sun kaje sai sun yi. Don kun ga waccan addu'a da za aka ce za a zo Sokoto ai ba ai ba ko? Aka ce to shin wai mutumin da zai taso da Kaduna ya zo Sokoto ya hawa mota ya yi addu'a, shin Kaduna ba Allah? Aka ce mutum da zai taso daga Kano ya zo Sokoto don addu'a, wai Kano ba Allah? Ko wani wuri akwai Sokoto wanda an kai karɓa addu'a gare shi bisa ga Kano? Wanda zai taso daga Abuja ya zo Sokoto ya addu'a, wanda zai taso Maiduguri ya zo Sokoto ya addu'a, shin wai a inda suke ɗin nan babu Allah, ko Allah bai karɓa addu'a ce? Ina ganin da sun kaji waɗannan nasihohin sai sun ka jaye. Sun jaye ko ba su jaye ba? To kuma dattijai ku ji tsoron Allah, yadda matasan ga sun ka tashi aikin da bai da asali ga sunna an ka faɗa musu suka jaye, to kuma dattijai ku san dattijan albarka, ku jaye kuma. Ku jaye kuma. Duk kwaɗai kai kuma halaka, ku jaye. Wallahi duk sanda kun ka hito da aikin da dalili ga Qur'ani da hadisi, mu muna shirye mu goya muku baya, kuma muna tare da ku ga aikin. Amma duk lokacin da kun ka hito ga aikin da bai da asali ga Qur'ani, Sheikh Usman bin Fodi ya faɗa cikin littafin shi Wasiqatul Ikhwan, al-bid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Abin da bid'a duk abin da bai da asali ga Qur'ani da hadisi da ijma'i, shi bid'a. To wanga taro kana faɗin asali ne ga littafin Allah ko ga sunnar Annabi ko ga ijma'in malaman? Bai da asali. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa dai su gyara. Allah ya taimake su, ya ba su zuciya ta karɓar nasihohin da aka yi ba su. Allah ka sa ga shedan ya hi ƙarhin su, ya rinjaye su. Kwaɗan da shedan ka sa musu, Allah ya gwada musu cewa ai duk abin da suke biɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ka gwada musu haka nan, don duk wani abu da sun ka hito da shi wanda ya saba musulunci, in wani abu na na duniya suka ganin za a samu, su san da cewa to Allah zai yi musu, ba su arziki inda ba su zato, akan jin tsoron Allah sun tsaya ga shari'ar Allah. Allah ya kai duga tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon gyara duk inda mun haga barna ga kawunan mu ko ga wasun mu, ka ba mu ikon karɓar gyara duk inda ya fito, yadda muka ga yin gyara a karɓa, mu ma Allah ka ba mu ikon karɓar gyara duk inda ya fito. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، وتعطي من حرمك، وتعفو عمن ظلمك. أن تصل من قطعك من الأقارب ممن تجب صلتهم عليك، إذا قطعوك فصلهم، ولا تقل من وصلني وصلته، فإن هذا ليس بصلة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل من إذا قطع رحمه وصلها. رواه البخاري. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله، إن لي أقارب أصلهم ويقطعونني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن كنت كما قلت فكأنما تصفهم المل، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. فأهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تصل من قطعك، ومن وصلك من باب أولى، لأن من وصلك وهو قريب صار له حقان: حق القرابة وحق المكافأة، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من صنع إليكم معروفا فكافئوه. وتعطي من حرمك، فلا تقل منعني فلا أعطيه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن أهل السنة والجماعة يندبون إلى أن تعفو عمن ظلمك، أي من انتقصك حقك، إما بالعدوان وإما بعدم القيام بالواجب. والظلم يدور حول أمرين: اعتداء وجحود. إما أن يعتدي عليك بالضرب وأخذ المال، وكمال الإنسان أن يعفو عمن ظلمه، ولكن العفو إنما يكون عند القدرة على الانتقام، فأنت تعفو مع القدرة على الانتقام، وذلك يكون لأمرين: أولا، رجاء لمغفرة الله عز وجل ورحمته، فإن من عفا وأصلح فأجره على الله. ثانيا، لإصلاح الود بينك وبين صاحبك، لأنك إذا قابلته بإساءته استمرت الإساءة بينكما، وإذا قابلته بإحسان عاد إلى الإحسان إليك وخجل.
فالعفو عند القدرة من سمات أهل السنة والجماعة، لكن بشرط أن يكون العفو إصلاحا، فإن تضمن العفو إساءة فإنهم لا يندبون إلى ذلك، لأن الله اشترط فقال: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Akwai 'yan uwanmu musulmi mutanen Rara, garin su Malam Yunusa. Cikin wannan sati ne an shiga garin, an kwashi mutane wajen 21, kuma an kashe wani mutum daga cikinsu, kuma an harbe wani. Yanzu haka waɗannan mutanen suna can hannun 'yan ta'adda. Saboda haka suna da buƙatar addu'a, a taimaka musu da addu'a. Waɗannan mutanen da aka kwasa, Allah ya musu mahita. Allah ya kuɓutar da su daga hannuwan waɗannan azzalumai. Kuma waɗannan azzalumai, muna roƙonka Allah ka gaggauta halakar da su. Allah ka gaggauta halakar da su. Allah ka halakar da su. Allah ka saukar da kowane irin bala'i da musiba a kansu. Allah Maɗaukaki, ka tarwatsar da su. Allah, duk wanda yake tare da su da wanda ya ɗaure musu gindi gaba ɗaya, Allah ka halakar da su. Allah ka darkake su. Allah ka ragargaza su. Muna roƙonka Allah, jami'an tsaro da annan suna fafatakar su ga baya ga waɗannan mutane, ga ganin baya ga son su ga baya ga jama'a. Allah, muna roƙonka su waɗannan jami'an tsaron, Allah ka ba su nasara a kansu. Kuma Allah ka kare mana su, ka kare mana rayukansu bisa ga wannan aiki da suka yi ma jama'a na kariyar dukiyoyinsu da lafiyarsu. Duk da ƙaramcin da akwai na ɗaukar jami'an tsaron, waɗanda dai annan suna yi, muna roƙonka Allah ka taimaka masu. Allah ka ba su gudunmawa. Duk wanda adda hannu na ya taimaka wannan aiki ya tsaya, Allah muna roƙonka in ya ba da taimakon shi, Allah ka taimaka mishi. Duk wanda adda hannun gudda wannan ɓanna, Allah in ya sa gudunmawa ta yi ɓanna ta gushe, Allah ka taimake shi. Wanda adda wani abu da ya kai bai yi ba, ya ƙyale wannan ta'addanci yana tafiya, Allah muna roƙonka Allah ka yi mai sakamakon da ya dace da shi. Wanda ya ƙyale ana kashin mutane kuma ya san abin da bai yi ba, Allah muna roƙonka Allah ka isar mu jama'a kan shi. Duk inda yake, da waɗanda suke na cikin gida, da sarakunan gargajiya, da 'yan siyasa, da kowa da kowa, duk mai hannu cikin waga matsala, Allah muna roƙonka Allah ka saukar da bala'i a kan shi. In mai shirya na, Allah muna roƙonka Allah ka shirya da shi. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.